Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 9 na marubuciya Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ranar mun yi kwanan bakin ciki a gidan nan, domin kuwa mama da baba Zainabu kwana suka yi a kaina suna min addu'a saboda wani irin abu da nake yi har da surutai. Mama abin ya tsaya mata rai, ganin hotunan ba ƙaramin firgita ta ba. Ta dai share ne kawai saboda halin da ta ganni a ciki. Amma kam ta yi matsanancin mamakin yadda ni da Abbas muka aikata hakan. Jira take kawai na samu saukin jikina sannan ta tuhume ni akan zancen yadda aka yi wannan hoton. Don tabbas dole Abba ya fushi kuma dole ya yanke wannan hukuncin. Hoton ya kazanta. Duk uba na gari ba zai so ‘yarsa a wannan yanayin ba, matuƙar ba tare da mijinta na aure ba. Amma me ya shiga kanmu har muka aikata wannan ɗanyen aikin? Tambayar da bata da amsar ta, matuƙar ba ni ce na warware mata wannan kullun da ke ɗaure ba. Dan ta san ko giyar wake ta sha bata isa ta doshi Abba da wannan maganar ba. Domin kuwa laifin ya shafe ta ita ma, dan tun fitar sama bai dawo gidan ba sai 12 dare. Kuma bai nemi ta bai shige ɗakin sa ya kulle, ko abinci bai nema ba. Lalle Abba ya shaƙa da yawa. Yanda gidanmu aka kwana cikin tararrabi da tashin hankali, haka ma gidan su ya Abbas ya kasance fiye da ma gidanmu. Domin kuwa a tun lokacin da Uncle Bashir ya kai ya Abbas gida har zuwa wayewar gari hawaye bai bar zubar a idanuwan Abbas ba. Mami dai ta rasa kan zancen tunda Uncle Atu ya bata labarin abin da ke faruwa. Babu wata cikakken bayani, babu wata cikakkiyar ma'ana a zancen nashi, tunda shi ma ba sanin mafarin abin yayi ba. Ya dai ce mata ni da Abbas mun je mun yi hoto, shine Abba ya ga hoton har ransa ya ɓaci yake ta faɗa, har ma ya ce an fasa auren namu. Wannan kalma ta yi matuƙar razana mami saboda ta san raba Abbas da ni tamkar raba shi da numfashinsa ne. Tunani take a ranta wani irin hoto muka yi har da Abba zai ɗauki wannan tsatsauran matakin da hukuncin. Har uncle ya mata sallama ya tafi cikin ruɗani take. Ga ya Abbas kwance shaɓe-shaɓe a falo banda hawaye da juya kai babu abin da yake. Kirjinsa suya yake mishi, idan ya juyi sai ya ce wayyo mami zan mutu ki danne min kirjina. Hankalin mami idan yayi dubu ya tashi, haka ta dinga yi masa addu'a tana shafe mishi kirjinsa da kanshi da ke masa ciwo kamar zai tsage. A wannan dare ba maganar cin abinci, sallah ma zaune ya ta da taimakon mami, saboda idan ya miƙe jiri ne ke kwasarsa, kafarsa ta ta rawa. Tsoro ne ya kama mami kar fa yaron ta ya nakasa kan soyayya. Gashi ta yi ta yi da shi su tafi asibiti amma ya ki yarda. Idan ta yi magana sai ya fasa mata kuka yana kiran sunana. Ta yi lallashin duniya amma ya kasa daina kukan. Bai taɓa yarda da cewa babba yana kukan soyayya ba sai da ya faru kan ɗanta na cikinta. Kwance kawai yake kan cinyarta tana shafa kansa cikin lallashi da tausasa ta ce, my son, ka faɗa min me ya faru ne tsakaninku da abban Safa. Na kasa gane abin da ke faruwa, na irin hoto ne kuka yi? Menene dalilin abban Safa na yanke muku wannan tsatsauran hukuncin? Da ƙyar yake yin magana cikin ƙaramar murya wadda ba ta fita sosai saboda tsananin kuka da ciwon da zuciyarsa ke masa. Ya buɗe baki ya ba wa mami labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Ya ƙarasa da matsanancin kuka yana faɗin, mami ki taimaka min, ki ji kaina, ki tausaya min. Allah zan iya mutuwa mami idan aka raba ni da Safa. Ita ce jina mami, ita ce ganina, magana ta, numfashi na, farin cikin walwalata. Idan babu ita a duniya babu wannan abubuwan da na lissafa a rayuwata. Zan zama mutum mara amfani wanda bai ci ribar soyayya ba. Zan zama mahaukaci a soyayya, zan zama mutum mara rabo mami. Dan Allah ki je ki samu Abba ki ba shi haƙuri. Na san zai ga girbanki ya yafe min laifin da na aikata mishi. Allah ya sani ban rungumi yarsa ba, ina kai zuciyata nesa akan Safa. Ina son ta tsakani ga Allah. Wallahi mami ƙaunarta nake yi ba don wani abu nata ba. Dan girman Allah mami ki taimake mu. Na san Safa ita ma tana can cikin tashin hankali, ba na son damuwarta. Surutan da yake faman yi kenan yana kuka, jikinsa ya ɗau zafi rau, zazzaɓi ya rufe sai nishi yake yi kamar ransa zai bar jikinsa. Mami tun da ya fara magana tausayin mu ya kama ta, nan da nan hawaye wanke mata fuska. Lalle mun haɗu da jarabawa ko ta ce mummunar kaddara. Hoto ya zame mana matsala. Ina ma dai zuciya Abbas bata raya masa cewa mu yi hoton nan ba. To amma ina kaddara ta riga fata. Allah Allah take gari ya waye ta je gidanmu domin su yi magana da Abba ta fahimta, sannan tana son ganin wannan hoto da ake ta kara kaina a kansa. Haka.
Haka tetewa ya Abbas nasiha da kwantar da hankali akan yayi haƙuri da duk abin da zai faru a matsayin kaddararsa. Ba ta fatan rabuwarsa da ni, kuma za ta yi iya iyawarta don ta ga komai ya daidaita. Da ƙyar ya shiru da kukan da yake, amma dukkaninsu babu zancen bacci a idanuwansu. Idan zuciyarsa ta motsa masa da ciwo, sai dai mami ta yi mishi addu'a, tana shafa mishi, ta karanta masa ayatul shifa, ta tofa a Zamzam ta bashi ya sha. Cikin ikon Allah ƙirjin ya rufa masa, amma fa babu zancen bacci. Zuciyarsa tana wajena da tunanin wani hali nake ciki a yanzu. Tun ƙarfe 8 na safe mami ta gaji da rigimar ya Abbas, don haka ta shirya ta fito, tunda ba wata tafiya mai nisa ba ce tsakanin gidanmu da gidansu. Ya Abbas kam yana ta mata magiya kanta daure ta lallashi Abba kan maganar. Ya mana uzuri da afuwa, ita kanta tana jin ko me Abba zai yi za ta jure. Ta taushi zuciyarta, duk da dai ita mace ce, amma za ta jajirce ganin yadda ta ga lokaci ɗaya Abbas ya muguwar rama, kashi ɓaro-ɓaro ya fito masa, ya zuru-zuru kamar mai cutar shekara ɗaya a kwana ɗayan da ya yi. Shi yasa da ta ji ba ta da kwanciyar hankali, duk ta damu. Kafin ta fito sai da ta ƙara kwantar masa da hankali da cewa kar ya kuma kuka, idan ba haka ba za ta fasa rarrashin Abba. Nan ya hau share hawaye da sauri yana faɗin, ya haƙuri mami, ban san lokacin da suke zubowa ba, zuciyata ce ta yi rauni da yawa, na kasa jurewa. Da murmushin yaƙi akan fuskarsa ya ambaci hakan, idanuwansa a jeme, idan ka kalle shi sai ka ji tausayinsa. Ita ma mami tausayin ɗanta ne ya kama ta. Soyayya akwai daɗi, amma idan ta tashi wahalar da ɗan adam sai mutum ya kusa zarewa, sai ta mayar da mutum mara kunya ƙarfi da yaji. Ga ya Abbas dai mai tsananin kunya, yau duk ya gigice akan mace, soyayya na wujijjiga shi. Murmushi mami ta yi ta ce, ba komai my son, kakka damu. Na ji a jikina za mu yi nasara akan Abba da yarda Allah. Wannan kalamun shi ya sanyaya zuciyar ya Abbas, sannan ta yi mishi sallama ta fita. Ta samu maman mu a falo tana karyawa, yara duk sun tafi makaranta. Ni kuma ba zancen zuwa makaranta, bacci nake ramawa wanda ban yi daren jiya ba. Abba ko yana ɗaki yana shiryawa zai fita kasuwa. Har zuwa yanzu ba shi da walwala kuma bai sakar wa mama fuska ba. Tana so ta yi masa zancen bata ga fuska ba ko kaɗan, duk ya biya haɗe rai. Mami sun gaisa da mama cikin karamci da mutunta juna. Sannan mami cikin jimami ta ce, Maman Samir, na zo ne akan zancen Abbas da Safa. Me ke faruwa ne na ji wani irin batu mara daɗi akan bakin Bashir? Wai an fasa auren yaran nan. Wallahi mu dai jiya babu wanda ya bacci a gidan nan saboda tashin hankali. Abbas kamar zai zautu saboda halin da ya shiga na tashin hankali akan hukuncin Abba. Shine na zo mu yi magana da Abban yanzu. Allah zai sa yana nan. Mami ta ƙara shi maganar da tambayar mama. Mama ce ta sauke numfashi ta ce, wato Hajiya, inda kuka ga wayewar gari babu bacci, mu ma haka muka gani. Safa ma yanda kika san mai aljanu su manta biyu jiya. Kai wallahi abin nan ya dame ni fiye da inda ba kya zato. Alhaji ya ki saurara ta mu yi maganar ma. Na rasa yanda aka yi Safa da Abbas suka aikata haka. Na yarda da Abbas yaro ne na gari, ba zai cutar da Safa ba saboda yana tsananin ƙaunarta fiye da kansa ma. Na san wannan tuna, amma ke kanki idan kika ga hoton abin da Abba yi shi zaki yi. Gaskiyar magana sai dai mu mata kin san muna da raunin zuciya fiye da maza. Bari na ɗauko miki hotunan ki gani. Mama ta miƙe ta shiga ɗakin ta ta ɗauko hotunan. Ita kanta mami da ta ido biyu da hotunan sai da ta girgiza kanta ta kuma girgiza saboda kamar miji da mata mun yi matuƙar kyau. Na ma dai da auren mu muka yi hotunan nan. Amma da ta tuna cewar ya Abbas ya faɗa mata yadda hoton ya wakana, sai ta ji hankalinta ya kwanta. Ta ɗauko kanta ta dubi mama ta ce, ki kwantar da hankalinki maman Samir. Insha Allah komai zai daidaita. Saboda ni Abbas ya faɗa min yadda aka yi hoton, yanda ya kasance, kuma na yarda da shi, na san ba zai min ƙarya ba. Nan mami ta faɗa wa mama komai da komai. Ai kuwa mama ta shiga tsananin mamaki akan zancen. Ita dama ta sani Abbas ba zai aikata haka ba. Duk da dai ba a shaidar ɗan yau, amma mai hoton nan bai kyauta ba, amma dai hoton nan bai kyauta musu ba. Mu kanmu mun yi ganganci zuwa mu yi hoton, gashi yana shirin zame mana ƙalubalen rayuwa. ‘Yan mata da samari sai a kiyaye, abu ne da bai kamata ba zuwa gidan hoto ana cacimar juna ana hoto tsakanin saurayi da budurwa. Wallahi haramun ne. Gashi dai Safa da Abbas sanadin hoto na shirin zame musu matsala a rayuwa. Hattara sai a kiyaye. Mama da mami suka gama jajanta juna wannan lamari, sannan mama ta tayi ta shiga ɗakin Abba.
A sanyaye domin ta kirawo shi. Yana tsaye gaban madubin ɗakinsa yana saka linsa a hannun rigarsa. Sallamar ta ta saka shi waigowa, ya amsa cikin dakewa da rashin walwala. A ɗan tsorace mama ta ƙarasa inda yake tsaye. Gaishe shi ta cikin ladabi, ya amsa baya ba fallasa. Sannan ta sanar masa da zuwan mami ya Abbas. Sai da ya ɗan jim sai can ya ce ta ce gashi nan zuwa. Mama na fitowa bata jima bai biyo ta a baya. Ya zo ya zauna suka gaisa cikin mutunta juna. Sannan mamin ta shigo da zancen da ya kawo ta cikin lallami da rashin da rarrashi da nuna lalle an ɓata masa. Amma ya daure ya uzuri, mun tuba ba za mu ƙara ba, ya duba darajar Allah da ma'aiki, ya yi haƙuri ya bar mu mu yi auren mu domin muna ƙaunar juna ba da wasa ba. Sai da ta gama bayananta a tsaf sannan Abba ya dube ta cikin sassauta fuska ya ce, Hajiya, na ji maganar ki, amma ina so wakilan Abbas maza su zo same ni, akwai maganar da za mu yi tsakanina da su. Kin ga ke mace ce, waɗanda suka kawo kuɗin auren Safa nake son gani. Idan sun zo mun tattauna, insha Allah za ki ji matsayata akan batun. Na gode, ki gaida gida. Yana gama magana ya tashi ya kuma shige wa shi ɗaki. Jikin mama da mami duk yayi sanyi, amma inda suka ga fuskar sa ta sassauta da fushin sai hankalinsu ya kwanta. Dan ita mami rayawa ta yaran ta kila Abba yana so wakilan Abba su zo ne dan a yi maganar auren. Kawai ji take yaranta Abba ya haƙura ya karɓi uzurin nan. Ta yi wa mama sallama ta fito har baranda mama ta rako ta suna ta Allah ya kawo sassauci a cikin lamarin. Ya Abbas ya firgita sosai da jin bayanin da mami ta yi mishi. A lokacin da ya gama saurare sai jikinsa ya sanyi, amma duk da hakan sai mami ta ci gaba da kwantar mishi da hankali. Har ce masa tai tana tunanin Abba ya hakura saboda cikin salama suka yi magana. Ila maganar da ya yi na zuwan wakilan Abbas ɗin maganar aure za a yi. Jin haka sai Abbas ya fara murna, fuskarsa ta washe tsananin farin ciki mara misaltuwa tamkar wata ɗan daren 12. Ya matso kusa da maminsa, idanuwansa cike da ƙwallon farin ciki, ya riƙe hannuwanta duka cikin nasa. Sannan ya ce, na gode, na gode mamina, ina roƙon Allah ya saka miki da aljanna maɗaukakiya. Tabbas kin cika uwa mai son farin cikin ɗanta. Ina alfahari da ke a koda yaushe mahaifiyata, ke uwa ce ta gari. Duk kuma wanda ya same ki a matsayin uwa zai yi alfahari. Ina matuƙar ƙaunar ki. Allah ya bar ni da ke har ƙarshen rayuwata. Allah ya sa ke zaki binne ni, ba ni zan binne ki ba. Allah ya sa ki ga jikokina ni da Safa. Ya Abbas yana faɗa yana hawaye, amma kyakkyawar fuskarsa tana fitar da murmushi. Ita kanta mami tsananin tausayin ɗanta sai da ya saka ta zubar da hawaye. A duniya ba ta son damuwarsa. Farin cikin da ta gani a fuskarsa a yanzu ya saka ta jin matuƙar daɗi. Ba abin da ya bata tsoro a cikin kalamansa irin cewa da ya Allah ya sa ita za ta binne shi. Domin kuwa haka mahaifinsa yake yawan faɗa mata lokacin da yake duniya. Mahaifin Abbas yana tsananin son mami, shi yasa baya son a lokacin da yake raye ta riga shi mutuwa. Gani yake zai shiga gararin rayuwa idan ta mutu ta bar shi a doron duniya. Sai gashi Allah ya amsa addu'arsa, ya riga ta mutuwa, wanda rasuwarsa ta gigita mami da Abbas ɗin. Sai da aka dinga yi musu rubutun dangana sannan suka samu sauƙin raɗaɗin rashin sa. To gashi yanzu Abbas yana maimaita abin da mahaifinsa ya faɗa. Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi, tsoro matsanancin ya kama ta. Allah ya sa ba tarihi ne zai maimaita kansa ba. Idan Abbas ya mutu ya bar ta, ina za ta saka rayuwarta a yanzu? Wa za ta kalla ta dinga jin daɗi? A yanzu Abbas shine abin ganinta, shine farin cikinta, shi take gani ta ji daɗi ta riƙa walwala. Ganin hawaye a fuskar mami hakan ya ruɗa ya Abbas da hanzari ya faɗa cikin ta ya rungume yana shashshekar kuka. Wata raunaniyar murya ce, ki yi haƙuri mami na. Tsakanin jiya da yau ina ta saka ki cikin damuwa ko? Ni ma ba da son raina ba ne. Hakan ke faruwa mami, na kasa jurewa ne, ban san me Allah yake nufi a lamarin ba. Ni dai na san ina matuƙar son Safa. Bayan ke ita ce mace ta biyu a zuciyata, ba na son na rasa ta. Ki taya ni da addu'a mami na, duk ƙaddarar da ta tunkaro mu Allah ya sa ba wadda za ta raba mu bace. Na yarda da kaddara, amma ina ji a raina ba zan iya jurewa rabuwa da ita ba. Wallahi zan iya mutuwa idan na rasa ta. Sai ya fashe da wani irin kuka. Allah ina roƙonka. Allah na roƙe ka dan tsarkin mulkinka ka bani Safa a matsayin matar aurena. Allah ka sani ina son ta, ina ƙaunar ta, ina fatan zama da ita. Haka ya Abbas yake ta faɗa yana kuka mai tayar da hankalin mai sauraro.
Yana rungume jikin mahaifiyarsa. Mami bata san lokacin da ita ma ta rungume shi ba, ta fashe da kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.